Shirin Kaddara ko Ganganci, barkanmu da safiyar Talata, Talata niki nikin aiki ko gangaren gagara aiki. Bazawara mai burin ilimi na kina ta kallo na.
Baby na shi.
Gaskiya ne. To da fatan dai mun shigo cikin ƙoshin lafiya, kuma masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, ku tafi shafinmu na Facebook, za ku ganni tare da Bazawara mai burin ilimi wanda muke tare da ita a ɗakin gabatar da shirye-shirye, wanda yau ma ta ƙara dawowa. Mutane da yawa suna ta min waya cewa wai in ba da namban nan. Lokacin da kika faɗa namban nan, wai wasu bacci suke, wasu ba su kunna ba, wasu sun tafi asibiti, wasu kaza. Na ce to dole dai in ƙara dawo da ke saboda akwai ƙarin tambayoyi a kanki. A madadin abokin tiritiri.
Masu sauraro, Hamisu Musa Sidi nake muku barka da safiyar.
Hantsi leƙa gidan kowa, ka sai mu leƙa gidan kowa ba saboda gudu da muke yi.
Ai kai tsaye muka taho.
Eh, gudu da muke ta yi. Akwai 'yan hanya ma da suka saba a rage musu hanya, duk na baro su na taho a hanya saboda sai dai su taho da kansu saboda yanayin sauri da muke ta faman yi. To yau muna tare dai da manyan baki, Hajiya Jamila Sarki, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
To ita ma dai ba bakuwa bace a wannan gida mai albarka, wadda kuma dalilin da yasa muka kira ta a wannan rana, mun kira ta ne saboda mu tattauna akan matsalolin nan da wasu matan suke fuskanta idan auren su ya mutu, su tattara kuɗi da na bashi da na gida da na 'ya'ya da na sarakai da dai duka da hauma hauma, a ce za a tafi a ƙetara a tafi neman kuɗi, wanda mun san tafiyan nan da ake yi ana shiga cikin halin kaka na kai. Ga ita kanta Bazawara mai burin ilimi, barka da shigowa, kiwo ma sauraro sallama a karon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
To, kamar yadda za mu fara da ke kafin mu je ga babbar bakuwarmu, abu mafi ɗaukar hankali da muka ce za mu yi magana a kai shine batun tattarawa da kika tafi ƙetaren nan, irin wahala da kika sha da faɗi tashi da kika sha. Muka ce za mu yi magana sa yau saboda al'umma su fuskanci abin da ake so a yi magana a kai. Me za ki iya cewa cikin minti 2 tun da ba mu da lokaci, akwai hirarraki da za mu saka ma?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba ni dai abin da zan ce illa idan har kin san wannan kuɗi da zaki ɗiba ki tafi ba naki ba ne. Kawai ma ni shawara ta, duk wacce ba kaman aiki za ta je ta sauke farali ba, ko kuma ta san tabbas tana da gurin da za ta je ta rayuwa ta aminci, ta haƙura ta nemi arzikinta a ƙasarta, ya fi mata sutura. Amma kuma kusan ni ba zan iya cikakken bayani akan Saudiya ba, tunda ba Saudiya na je ba, Oman na je. Kamar ke da kika je Saudiya kika hau wani bene kika ga abubuwa, kamar ke ce zaki karin bayani akan Saudiya, amma ni Oman na je. Assalamu alaikum.
To wannan haka yake, dama muna magana ne ba akan Saudiya kaɗai ba, ƙasashen da ake tafiya suna da yawa, musamman yanzu zaki ga ma ba a fi mai da hankali akan ita Saudiya ba. Ga Hajiya tana zaune, kuma na tabbatar za ta yi mana bayani a matsayinta na uwa, kuma a matsayinta wadda ta zauna a wannan gari, kuma ta san abubuwan da suke faruwa, don har yanzu suna da mutanen da suke wannan gari, garuruwan da kika kakkonce ƙasashen da muke ta magana a kai suna da wakilansu waɗanda suke zaune a can, yan uwa da abokanan arziki, kuma sun san abubuwan da suke faruwa. A dalilin da ya sa muka ɗauko wannan batun za mu yi magana shine mafi akasari a jiya ma akwai da ta mun voice, amma ba zan saka ba. Ta ce ita ma ta tattara kuɗaɗenta, tana neman cikon ma wajen 600,000 da wani abu akan za ta tafi, hatta sai da gidan marayu wanda 'ya'yanta ta ji wannan shirin da muka yi da gaske, saboda ana ta gaya musu, amma in mutane suka musu roman baka ba sa iya jurewa su haƙura akan abin da suka wannan.
Kawai wasu abubuwan ma na rarrafe su ne wanda na gani a idona a ofis, kuma domin mai bin umarni ce, domin duk abin da zan yi sai na nemi umarnin dan uwana, tunda kin ga shi ne mahaifina. Ya ce kawai in faɗa abin da ƙwaƙwalwa za ta iya ɗauka, amma gaskiya mu kiyaye, mu kula, gaskiya mu zauna a ƙasar mu.
To Allah ya sa mu dace. Hajiya Jamila, kamar yadda muka kirawo ki a cikin wannan shiri mai albarka domin mu tattauna akan wannan batun da ya shafi mata da suke ta ƙoƙari, suke ta yunkurin su bar ƙasarsu.
Na'am.
Wanda mun san cewa ƙasar mu ta fi mana komai da abin da za mu nema da arziki da kwanciya da wadata da aure da komai. Mun san cewa a ƙasar mu muke kuma muna da yanci, muna da gata. Me zaki iya cewa a matsayin ki na wadda kika ga yanayin al'amuran nan na tafiye-tafiye?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
A gaskiya wato kin san shi zama na ƙasashen Larabawa. Wala Saudiya, wala Qatar, wala Oman, wala har su Dubai ɗin nan duk ana zama, su Libyan nan. Su Algeria, su Murtaniya, ba inda ɗan Najeriya baya zuwa.
Haka.
Kuma best wanda yake fara zuwa kowace ƙasa ne da kika sani a duniya ɗan Najeriya, in kika waiga kika waigo ba ni zaki fara gani sai kin fara ganin Bayarabi. Shi zaki fara gani a ƙasar kafin shi Bahaushe yaushe ya waye.
Na gane.
Shi Bahaushe, mutanen mu na nan arewa, wannan tafiye-tafiye da kika ga suna yi wani kunci ne wani ba zai iya juriya ba. Yanzu abin da zan jure ba za ki jure ba, abin da bazawara mai neman ilimi za ta jure ni ba zan jure shi ba. Kowa da yanayin wannan ɗinsa.
Wato ki ce mu tafiyan mu da muka fara, mun fara yin ta ne saboda tsanani.
Ƙwarai, ƙarani, kunci.
Saboda muna da tsoro gaskiya.
Yawa, kunci, tsanani, masiba da aka sa ɗan arewa ko in ce ɗan Najeriya ta kai inta, saboda ni dai ina da shekaru, alhamdulillah.
Na.
Na san sanda a garin nan ɗan garuwa muna tsokana sa, muna ɗan garuwa mai naman iya zai ɗauki zai je gaban mai sha ya ce fa samun kwai bakwai, takwas, biyar. Ɗan garuwa, eh, kuma yan Nijar ne, ba yan Najeriya ba ne, su suke aikin wahala.
Ya ci.
Zai ce zuba min madara gwangwani ɗaya da rabi ko gwangwani ɗaya ta kwakwa.
Ya ci daɗin sa.
Kuma ba zai sha a kofin a roba ba, roba ba mu amfani da ita ba, ta bahaushe ba ce, tangaran ne, hu sandwich, kin gani? A shekaru na ni yanda na tsinkaya, amma masifar ta kai to ina ga kuma wanda shi bai kai ma shekaru na ba. To saboda haka mu a da abin da muka sani, wanda suke tafiya irin yaran mata da mata haka da kan yan shekara 10, 9, 8, abokan zaman bare bare su suke kai 'ya'yansu Saudiya da jikokinsu har da mai aure ma. To amma su da suke yi akan tsari suke bi. Yanzu ni a ce ina Saudiya, ni jadda ce, kaka kenan.
Haka.
Sai a ce ke 'yata ce, ko a ce bazawara mai burin ilimi, ita kuma jikata ce. To shi kenan, yanzu kun ta tafi Saudiya kina za ta tagayyara ina can?
A ba zai yiwu ba gaskiya.
Kina ba ta tagayyara ba.
Tana da wani
Tana da masauki, tana da inda yake very close. To amma mu kin san mu ba mu saba wani abu ba, mu masifa ce da bala'i da talauci ya sa muke zunduma mu tafi. To don haka in dai jinsin Bahaushe zai tafi a yau ba a gobe ba, zai sha wahala. Kuma ba mu da haɗin kai na naturally. Ko a can Saudiya, ko a can Saudiya ma ba mu da haɗin kai.
Tunda ba ka da kowa.
Saboda mu ni ina zaman Saudiya za ki ga bare bari sun yi azuma. In bala'i ya Kaman fati.
Me azuma? Na gane.
Idan kin shiga musiba, Eh, in kin shiga musiba ko an kama ki, za a hada, za a yi contribution.
Irin su walima.
In kina so ki taho gida, to in kina so ki da ki fito da ki, a fito da ki. Amma ban taɓa ganin Bahaushe na Kano ina da wannan abin ba. Nufawa suna yi, Jasawa suna yi, bare bare duk ƙabilar da kika sani a Saudiya masu zaman Saudiya da mutanen da yawa suna yi, amma mu ba mu da shi.
Dai wasu ƙabilu haka Su suna taimakon kansu Ban da mu.
Mu sai dai ma a dinga yawo ana cewa ai an kama wancan, ai tana koko da kosai, ai wancan, ai an yanzu ana koko da kosai. Ba za a miki wannan taimakon ba, kuma kayan ki da kika tara gaba ɗaya a kwashe su a sace.
Taɓija.
Dama ba amana wannan ƙasar. Kuɗinki suna kajarki, in wanka zaki da shi zaki shiga.
A jikinki.
Ko me, eh, wanda ya gane, wanda ya waye, ba gatari ba, gatari wanda muke cewa gatari sabon zuwa wanda ko haji bai ba, shi ne zai ga wannan ya siyi wannan ya siyi wannan.
Ai ta siyayya.
Siyan kayan mahaukan hauka. Kuɗi ake zuba a kaja.
Kuɗi ake narkawa.
Kuɗin kina jikinki.
Kullum, saboda za a iya kame ka, kuɗin ka suna gida, amma in tana jikinka.
Of course. Lokacin da ake turo kuɗi gidan waya wafa, shi zaki in kina da wani sai ki turo kuɗin ki gidan waya, sai kina zuwa Najeriya kuɗin ki sun zama naira. Lokacin wannan system ɗin ba zuwa da aka waye ba sosai.
Haka.
Saboda haka mu ba a yin, mu ba ma bin abu kan tsari. Mu Hausawi gaskiya ba ma bin abu kan tsari, kuma ba mu da taimakekenuwa tsakani da Allah.
Haka.
Muna da matsala a rayuwar mu ta duniya. Ba ta ganin jinsin da ba mu da taimakekeniya irin malam Bahaushe. Kuma yanzu ne lalace, da ba haka yake ba wallahi.
Eh, da baya dai.
Billahi azum ba haka yake ba. Menene ya kama wannan? Allahu alam.
To ba kya ganin Hajjaji ko talauci ne yawa da kowa na ta fama da kansa.
Amma kuma talauci ka ki dan uwanka, Hajiya Asma'u.
Haka.
Saboda ya Rasulullah sai ka ki dan uwanka. Eh, Allah fa ya ce imanin ɗayan ku ba cika sai ya kaso dan uwanka fiye da abin da kake so da kanka.
La yu'minu ahadukum
Attahi to akan me? Eh, to haka mutanen mu suke. Su ko bare barin nan suna da tsari. Suna da abin yanzu aka ga dama sai a da miki jaka 100 ta Saudiya. Bare bare.
Nawa kenan jaka 100?
Duk jaka ɗaya da yanzu za ta kai wajen 400,000. Da 1000 riyal.
Kaga za a ɗan jaka 100.
Eh, sai wallahi al'azim sai su haɗa miki. Ni na sha gani a yi azuma haɗa wa mace kuɗi.
Yanzu kina nufin Hajjaji ki ce kamar mutanen da suke tafiya na ma'ana dan ni gaskiya ga nauce kamar yadda aka faɗa da muka akwai aikin da muka je aikin haji, wata ce na raka ta gidan wasu 'yan uwansa a can wata unguwa.
Har da silsilar Eh, a Makka ne ko a Jidda?
Eh, a Makka.
Eh.
Da na je na yi mamakin yadda na gansu.
Eh.
Wani bene ne da kyar ake hawa bene, sannan wani katon ɗaki, mutane ne da yawa a ciki da maza da mata, an ɗan rurrufa nan, an rufa nan, an rufa nan, an rufa.
Gidan yan hajjoji kika je.
Abin ya bani mamaki, na ce ah, da ake ta cewa ana Saudiya, ana Saudiya, dama a wannan gurin ake.
Gidan yan hajjoji ne, albishirinki Asma'u. Ita hayar Saudiya ƙarfi ƙarfi ne, step by step ne, ko a Najeriya. Ai akwai ghetto area.
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Duk duniya. Kin gani yanzu a Saudiya inda nake, wallahi ko nasara albarka, kuma ba gidana ba ne ma, gidan ƙawata ne a Share Magazumi a Jidda. Ni a Jidda ce, amma na taɓa zama a Makka, aure na yi a Makka. Kin gani gidan Fatta a nan nake a Share Magazumi. Wallahi kin ga imarar da muke, mu ne tani wannan daraja daga hawa ta biyu, mu ne da hawa na biyu.
Me da abin magana a gurin barista Umar Usman Dan Baito, wanda dama ya shigo ne domin yi mana shari a wannan labari a taƙaice, tunda na ga lokacin baya fara ja.
Gaskiya ne.
Na barista, a karo na biyu barka da shigowa, kuma kaji batun da ake yi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Uzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To idan ka kalli abubuwan guda biyu, da ita labarin amarya mai neman ilimi da kuma wannan bawan Allah da yi zama a ƙasashen Larabawa daban-daban, za ki ga to duk abubuwan da darasin yake koyawa shine martaba da amfani na zaman aure ga ya mace. Saboda Bahaushe ma ya gama magana a karin maganar da yake cewa duk ƙwarya ta gari tana ragaya, duk mace ta gari tana ɗakin mijinta. Saboda haka mata mu sani cewa a wannan tafiye-tafiye da ake yi a Makka, ma'ana Saudi Arabia da ragowar ƙasashe na Larabawa da sunan aikatau, to babu abin da ike ciki sai wulakanci da kaskanci da tozarta. A mutane inda suke kallon a mutanen ƙasashen Larabawa ba inda suke a zahiri. Inda mutane suke kallon Larabawa a matsayin mutane na Allah masu addini, to zaka ga mafi yawa a zahiri da yawa a cikinsu ba haka suke ba. To saboda haka kaga akwai buƙatar cewa mutane su yi karatun tanutsu. A kasan akwai lokututtukan da ike faruwa, zaka ga a lokacin aikin haji, a irin waɗannan lokacin akwai matasa da makamantansu, su aikinsu shine su dinga yi wa mata ɗauka amarya, suna zuwa suna yin fyaɗe da su, alhazai da suka je aikin haji. Ka fuskanta, an san baƙo ne, wani zai zo a zumar ɗan tasi ne ko makamancin haka. To kuma ina wacce ta tafi neman aiki? Kin ga wannan bayan Allah abin da yake cewa mace ce za ta nemi mace ƴan uwarta. Ka fuskanta ko? Sannan miji ba ma wannan kishin, miji ma ibiya ta wannan. To saboda haka a mata mu yi wa kanmu kiyamun laili, a mu san cewa ba mutuncin da ifi yi miki gidan aure. Kuma duk sa'ilin da mace ta yi wa aurenta ganganci, to akwai yiwuwar haka ifara a rayuwarta. A wannan kenan. Shi kuma idan ka kalla dangane da shi labarin wannan bazawara mai neman sani, za ka ga akwai abubuwa da yawa da mata ya kamata shi ma su yi nazari da shi. Na farko dai, Shi mutuwar aure idan ka kalle shi, to za ka ga da yawa yana da alaƙa ta ƙud da ƙud da sunan wannan shirin.
Haka.
Za ka ga wani mutuwar auren, za ka ga ƙaddara ce daga Allah, Allah e ƙaddara shi. Saboda haka kuma shi ɗan adam baya wuce ƙaddararsa.
Gaskiya.
Za ka ga a mata wasu za ta fito daga gidan miji ta ƙara yin wani auren, ta fito ta ƙara. Za ka ga wannan mafi yawa a mahakan wani a matafiyar ƙaddara take. Wata za ka ga tana son ta yi auren, to amma kuma sai ƙaddararta ta zamanto duk wanda take aura ba na gari ba ne, sai auren ba zai je ko ina ba.
Haka.
To amma kuma mafi yawa irin wannan ka ga mace ta shiga nan gidan ta fito, ta shiga nan ta fito, ta shiga nan ta fito, shi kuma mafi yawa a ciki yana da alaka ta ƙudda ƙudda ganganci. Saboda haka a kasan ba wai a nan ba, wannan kamar program ɗin kamar wata makaranta ce da take ba wa al'umma ilimin yadda kowa ga irin experience ɗin da i sama a gidan aurensa.
Wato a taƙaice Dan baito, idan mai sauraro zai fahimce ka, yawaita shiga a fita shine yake bayuwa ga ganganci, amma idan aka ce dan shiga ɗaya biyu, wannan zai iya zama wa kaddara kenan.
E, kowanne a ciki yakan iya zama kaddara, yakan iya zama ganganci. To amma abin da za mu yi la'akari da shi, shi yasa nake gaya maka kasance wannan program ɗin kamar makaranta, to duk wanda zai zauna a kujeran nan, ko bazawari ko bazawara, to akwai amana tsakaninsa da Allah da kuma al'ummar da suke sauraronsa ne ya faɗi gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ne ya faɗi gaskiya shine a ba yadda za a yi completely mutum ɗan adam ya ce rayuwarsa shine mai gaskiya kuma duk wanda suka haɗu da shi mara gaskiya ne. Za ka ga a irin waɗannan matsalolin mafi yawa ta ɓangaren gangancin ba ƙaddara ba, ka fuskanta ko za ka ga a yakan faru akwai inda mutum rashin kirki shi yayi rashin kirki, to kuma wasu abubuwan da suke biyo bayansa zai zamanto kuma jaza'i ne na wannan rashin kirkin, wani kuma kaddara ce. Wato yan uwa mata su yi la'akari, duk aure da ka sani mafi yawan auren da ifi kwari shine aure na farko. Ka fuskanta ko aure na farko shine zaka ga wani sun shekara 50, 60 da matarsa muta raba. To amma idan mace ta yadda ta yi wa kanta ganganci, ka gane ko, wannan auren farkon ta ki zama a ciki ko kuma ta yi tuntuɓe a rayuwarta, to in ba ta yi sa'a ba ta dinga haɗuwa da wayyo Allah, wayyo Allah. To bambancin mafi yawa mutane masu hankali suna amfani da wannan zamanto mizani na tantance ganganci da kuma ƙaddarar.
Wato ma'auni.
Eh, saboda abin da ike faruwa, ka fuskanta ko, akan harkar sakin aure, ai Allah Maɗaukakin sarki ya gama bayani cewa saye ja'alallahu ba'ada usrin yusra. In an yi saki kenan, Allah zai kawo sauƙi bacin tsanani.
Haka.
A wata aya sai Allah yake cewa in ya tafarraka yughnillahu kullum min sa'atihi. Idan mata da miji suka rabu, to Allah zai wadatar ko ya azurta kowanne daga cikin su daga falala Allah. To saboda haka ba yadda za a yi a yadda Allah ya tsara rayuwar aure, ka fuskanta ko, a ce yau masifa, gobe masifa, jibi masifa, gata masifa, citta masifa, ina saukin da Allah ya faɗa?
Kullum cikin tashin Gaskiya.
Gaskiya.
Ka gane ko, idan ice sai ji alal a suratul dalaki, surar saki, Allah ya faɗa. Ai ka Allah ba haka ɗabi'a Allah take ba, ba zai ta kunno ma wuta ba tsayawa ba.
Dole In ɗaci ya zo za a samu zaki.
Wallahi sai an samu. Haka ice sai ya ji alallahu ba'ada usrin yusra.
Duk tsanani, yana tare da
Gaskiya.
Allah zai sanya sauƙi bacin tsanani a saki kenan.
Kuma ga waccan ma inna ma al'usri yusra.
Eh, a wannan a surar saki, akan sakin aure yake magana.
Na gane. Na gane.
A wata aya ice in aka raba Allah zai azurta kowa. To in aka zamanto abubuwa rashin daɗin shi yake tafiya, to mutum ya tambayi kansa.
Haka. Gaskiya ne.
Gaskiya.
Saboda kin ga abin da Allah yake cewa akan musiba.
In ma ka ɗauka kaddara ce ko kuma musiba, akwai ayar da Allah yake cewa ma asabakum min masibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir, cewa duk abin da isa me ku daga musiba, mafi yawa abin da kuka aikata ne.
Ya dawo.
Abin da kai ka aikata idawo ma, amma Allah yana yin afuwa ma duk da haka akan abin da aka aikata da yawa.
Shi ne. Aka
Akwai ayar da Allah yake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, duk abu mai kyau da isa ka daga Allah ne. Wa ma asabaka min sayyi'atin
Famin nafsik.
Fa min nafsik. Duk abin da isa ka mummuna, to kai ka janwo wa kanka. To mafi yawa a harkar aure da kike gani, zaki ga wala namiji wala mace, zaki ga masifa wani sa'in tana ta bibiyar mutum. To wallahi i tuntuɓi kansa, i nemi gafara Allah, kuma yi istighfari, kuma i nemi gafarar abun nan. Saboda kin san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yake faɗa a cewa aljaza'u min jinsil amali, shi jaza'i, sakamako, jaza'i in zai biyo ka ta irin aikin da kai ne.
Duba ya gani.
In aure kai ka ci mutuncin matarka, to in jaza'i zai biyo ka, wallahi ba ta kasuwanci ko ta ofis Allah zai jarrabe ka ba, ta aure.
La ilaha illallah.
Ka fuskanta, ta aure. In ma ka yi escape, wallahi sai ka guntsi ɗacin wannan matsalar da ta hannun 'ya'yanka.
Subhanallah.
Ka gane, in ma ka tsira baka auri shu'uma ba, to zaka abin nan. Sannan ita ma mace ba za ta cuci mijinta a rayuwar zamantakewar aure ta yi tunanin kuma shikenan ta ci bilis ba. A shi Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ice shine, ka fuskanta ko, shi zalunci abu biyu Allah yana kyau, yana gaggauta sakamakonsa a duniya: albagai wa uququl walidai, da zalunci da saba wa iyaye. To daga ɓangaren mace zaka ga in iyaye suka yi mata aure ta ki zama, ai ba irin saba musu, ba irin gaskiya da ba za a nuna mata ba. Wani sa'in uwa da uba kuka za su dinga mata, wance kirfa mana asiri, kakke tozarta mu, kakke sa duniya a yi mana dariya. Ka gane ko? Ita a lokacin idan ta ilife so take ko tozarta za su yi ko
Ko ma ya ne dai, ita dai ta yi.
Kuma ta yi tunanin cewa gabanta zai yi daidai. Sannan kuma kar ta yi tunanin bacin wannan saba iyaye cewa zalunta wanda ya aure ta shi ma ba zai biyo ta bayan ta ba. Ka fuskanta ko? Kaga abu biyun nan na zalunci da saba wa iyaye, to mafi yawa shi yake dawowa. Zaka ga rayuwar mutum sai shi kansa wani ya rasa inda idosa, duk inda fuska ta sai i zamanto irin mutanen nan da Allah yake cewa mutum ya zama kallon ala maula, aina ma yuwajjahu la ya'ti bi khaira.
Sai ka ji mutum ya ce, "Me yayi wa?"
Eh, mutum ya zama nauyi akan iyayensa da makusantansa, duk inda aka juya shi ba zai dawo da alkhairi ba, sharri ne. To saboda haka shi ma namijin idan aka yi zalunci, shi yasa wani mawaki yake cewa la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran fa inna zulma yarju khubahu ila nadabi. Kada ka zalunci kowa sanda ka samu damar yin zalunci, saboda zalunci ƙarshen sa nadama ne. Kai kana can kana bacci, wanda ka zalunta ya kasa bacci ya nema Allah isa, idanun Allah ba sa bacci. Minin tunda an ce addu'a wanda aka zalunta ba ta da hijabi, haka yana nufin da Allah isa da aka yi za ta tafi abin nan. To saboda haka shi aure mu ɗauka da maza da mata cewa bautar Allah ce, kuma ba dama aka bawa ko namiji ko mace wani ya zalunci wani ba, saboda shi ne jaza'in da zaka ga da gaggawa ike sakuwa. Kuma akwai wani abu da nake son in ja hankali da na ji ita amarya mai bazora mai son zaman neman ilimi take magana cewa game da yawan aurace-aurace, ai akwai wani jinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da i aurace-aurace.
Mai burin ilimi.
To don wani babba ya yi kuskure, ka fuskanta ko ba daidai ba, ba hujja ce ga al'umma su ce za su bi ba daidan kuskuren ba. Ba na son faɗi a sunan shi bawan Allah da ta faɗa, yana daga cikin jigajigan bayan Allah na gari a musulunci. Kin fuskanta ko? Amma Ya samu naƙasu akan harkar auratayya, aure saki, aure saki, amma sai da aka wayi gari babansa, ka fuskanta, yana daga cikin waɗanda suka zama amirul muminina a musulunci. A kan mumbari ike hawa ike cewa kada ku aurawa na 'ya'yanku saboda mai yawan saki ne. To kaga cewa ya yi aurace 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 ba hujja ba ne wani ya ce zai yi kwaikwayo da shi.
Gaskiya.
Kuma idan ka kalli tarihi, ka fuskanta ko, duk wani abu da aka yi, ko daidai ko ba daidai ba, yana da reaction. Ka gane ko? Kamar inda nake jin malaman physics ne suke cewa duk wani aiki da kai akwai reaction, sakamakon aikin da zai.
Haka ne.
Tarihi ya tabbatar shi bawan Allah ne nagari wanda yana daga cikin shugabanni a gidan aljanna, amma a irin yawan aurace-auracen da a ƙarshe ɗaya daga cikin matansa, tarihi ya tabbata ita ta kashe shi da poison.
La ilaha illallah.
Saboda haka ka gane ko, a tun kana aura, akwai wacce ya aura ba a daɗe ba isa keta, amma ibata dukiya mai yawa, irin wannan muta'atar dalaki da ake cewa a bayar, da ta aka kai mata kuɗin wanda wata tsalle za ta dinga tana murnar ta yi arziki, amma ta kalle shi sai ta ƙara fashewa da kuka, take cewa mata'un qalilin min khalilin mufariqun, wannan ɗan mata'i ne kankani daga masoyin da nake so irabu da ni.
To barista ɗan baito, saboda lokaci akwai wata tambaya guda ɗaya da nake so zan yi. Duba da bayanin da kai na kan cewa su masu wato shigowa cikin wannan shiri da su dinga ƙoƙari suna faɗar gaskiya. Farko kayi wannan matashiyar da shi. To a labarin ita wannan bazaura mai burin ilimi, a bayanin da muka yi hira da ita ko jiya ne ko shekaran jiya, ta yi bayanin ta ɓoye wasu abubuwa a cikin labarinta. To
ba mu sani ba ko laifin nata ne ko kuma har nake tambaye ta nace ko laifi ne, ta ce a ita ba laifi ba ne, kawai dai ta ɓoye ne.
To barista, wani jan hankali za ka yi ko a'a wani abu za ka ƙara akan irin wannan abin da yake faruwa, kuma me yake
ta fito da shi wataƙila magana ko
kuma me yake jawowa?
Wato
shin za a yi zargin cewa wannan abin da aka ɓoye zai taɓa idan labarinta a gaba wani mijin da za ta aura, musamman yana azabtar da ita, ko kuma menene yake faruwa?
Wato kaga kamar yanzu za ka ga irin tasoshi na Turawa, ka gane ko, akwai irin su divorce court, kotu ce ta saki. Za a zo a gaban kotun, za a faɗi hakikanin abubuwan da suka faru, mata ta faɗi nata, miji ya faɗa, al'umma duk suna ji, su sami ilimi cewa ga kuskure da kuskure da wannan suka yi. Akwai paternity court, ita akan ma rigimar da ake ta nasabar ɗa, ka gane ko, wannan ya ce yana zargin ɗan ba nasa ba ne, a gayyato likitoci a test, kowa zai faɗi gaskiya. Akwai wata yana zargin ta da wannan namijin, aka je aka kirawo shi aka yi mata test, ɗan ba nasa ba ne, ka gane.
Zuban ƙwarya ake yi?
Zuban ƙwarya. To ai in aka yi, in mutum ya zo i faɗi gaskiya, sannan ne duk duniya za su san menene ijanyo matsalan nan,
haka
a tankaɗe a rairaye,
mu kauce mata. Saboda hatta kissoshin annabawa da Allah yake bayarwa a Alkur'ani da duk kissoshi, ka san me darasin da ake so a abun nan? Allah cha ila qad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. A kissoshin annabawa da mutanen da suka wuce a bayan ku akwai darasussuka da masu hankali ya kamata su koya. Amma in mutum zai ba da labari dungu, ka gane ko ya ta faɗan laifin da i ya ɓoye laifin da mazajen suka yi, ko kuma laifin da matan suka yi in namiji ne ya yi, ko kuma a'a shi mazajen su ne masu laifi, shi kuma nasa i zamanto ya abun nan, to ilimin al'umma dungu za su samu.
Kaga kamar yadda ba zan manta ba, wannan bazawari na mai farauta, a labarinsa na farko ya zo ya ba mu labari cewa matarsa ta dake shi da muciya, ta yi kaza, ta yi kaza, ta ce ita ba ta yi ba. Da ta zo nan ta ba da labari, sai muka gane cewa ta ce ta dake shi amma ga dalili.
Duk abin da ya faɗa ta yi, amma ga dalilin da ya sa ta yi. To a wannan labarin mutane sun fahimci al'amari da yawa. Mafi akasari zaka ga mutane suna ganin kamar irin tonan siriri ne, wannan ya zo, wannan ya zo, sai rigima ta barke. A wannan kusan labarin da aka ba da, kusan auren ya so ya dawo ma dalilin wannan labarin da aka zo aka ba da.
Kaji ko?
Kin san
To yanayin mu ne da wannan zai ba da, wannan ya ba da, abin ne bai Na'am.
Kin san farko farkon wannan shirin an dan samu abubuwa.
Eh.
Akwai wanda ma wannan aurensa ya mutu, wancan nata ya mutu, a nan teburin suka haɗu aka zama mata da
Haka ne.
To barista, me sakonka na ƙarshe?
miji.
Babu lokaci, minti 1 ya rage.
To saƙona na ƙarshe a harkar aure, da maza da mata, a dinga jin tsoron Allah, a kiyaye aure, saboda masana irin criminology abin da suka ce mafi yawa waɗanda suke zama 'yan iska a cikin al'umma, su zama matsala, su hana al'umma zama lafiya, su ne yaran da uwa da uba sun rabu ba sa tare.
Na'am. Haka. Allah.
Mafi yawa su ne matsalar al'umma. Ka fuskanta ko?
Lafiya.
To saboda haka a riƙe aure da zuciya ɗaya da amana, waɗanda kafin su shiga a dinga kyautata niyya, mutum a shiga da zummar rayuwa aure za a yi, ba wani abu na daban ba.
To muna godiya barista, duk da dai lokaci ya cimma akwai tarin.
Kai, mun so a ce barista an samu awa ɗaya.
To bari mu gani yadda arka za ta kasance dai.
Chance.
Muna godiya sosai barista, Allah ya saka da alkhairi. A madadin kowa da kowa, musamman Maryam Muhammad Usman, Tijjani Abubakar Alfindiki da Nafisa Ahmad, Khadija Rabi Indabawa da ma Bahari
Na'am. Isa. Hamisu Musa Sidi nake cewa ku huta lafiya.
Ko ba ilimin mun bar addini, ku ban amsa. Ni a zato na kowanne kiɗa da akwai.